لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. نعم مالا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyi masu albarka yana gaya mana qad ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa hujjoji da bayanai da dalilai sun zo muku da Ubangijinku wanda ya kamata ku lura da su. A cikin ayoyin nan da ake karantawa na Qur'ani, Allah ya ce faman absara fa nafsi, wanda ya lura ya hankalta ya izina da su, to wannan amfanin sa fa nafsihi akan sa yake. Wa man amiya fa alaiha, wanda kuma ya rufe idan sa ya kau da kai ya makanta a gaban waɗannan ayoyi da suka zo cikin Qur'ani, fa alaiha, to sharrin ta akan sa zai kare, sharrin aikin da yayi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz. Allah ya ce ka gaya musu cewa ni manzo sallallahu alaihi wasallam Allah bai turo ni mai kiyaye ayyukan ku ba. Allah shine ke kiyaye ayyukan kowa, kuma shi zai masa hisabi, kuma shi ya san abin da kowa ke aikatawa a fili da bayyane. Shari'a da take cikin Qur'ani, abin da Allah ya shiryar da mu na mai ayyuka na alkhairi wanda amfanin mu ne duniya da lahira, da kuma abin da Allah ya hana mu wanda sharri ne a gare mu duniya da lahira, to duk wanda ya aiki da wannan zai ga amfanin sa, duk kuma wanda ya kautar da kai zai ga sharrin haka. Allah subhanahu wataala yana ganin duk abin da muke aikatawa, kuma shine mai kiyaye ayyukan mu, kuma shi zai mana hisabi akan su. Na'am.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Allah ya ce kazalika nusarrifu al-ayat, haka ne muke jujjuya ayoyi, muke sarrafa su, wani lokacin ayi wa'azi na wuta, wani lokacin kuma a kwadaitar da mutane zuwa aljanna, wani lokacin kuma a kwadaitar da mutane su ibada, wani lokacin su istighfari. Allah yana ta juya ayoyi, wani lokacin ya ba da labarin mutanen farko yadda suka kasance, ya ba da labarin annaba, kuma ba da labarin yadda halakar da kafirai. Allah ya ce muna sarrafa ayoyin nan guri guri, wal yaqulu darasta, saboda kafirai su ce darasta ai kai nazari ne ga gurin ahlul kitab. Wata ruwaya tana cewa darasta ai kai muzakara ne a gurin ahlul kitab, saboda kamar yadda aka sani Qur'ani yayi kamanceceniya da Attaura da Linjila gurin labarin annabawan nan, sa'an Musa da Isa da sa'an Zakariya. To sai waɗansu daga cikin kafirai suke cewa wai manzon Allah duk labarin da ke zuwa da shi na Qur'ani yana zuwa yana karantawa ne a gurin Yahuda da Nasara, a nan yake ɗebo karatukansa. Sau haka suka ce darasta kayi mudarasa ne da waɗannan mutane. Wata ruwaya tana cewa darasta wato kun zauna kun tattauna da Yahuda da Nasara sun baka labarin waɗannan abubuwa da kake gaya mana, saboda haka wannan ba za ka burge mu ba, zuwa kake kana koyo a gurin su kuma ba za mu imani da shi ba. Kamar yadda suke faɗa wata aya, wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suna cewa wannan ai tatsuniyoyin mutanen farko ne yake imla'in sai yake kwafo su, saboda haka ake karanta masa. Wani lokacin suna cewa kuma anahu alaihi qaumun akharun, cewa ya haɗa kai da Yahuda da Nasara ne suka taimake shi ya haɗa wannan Qur'ani. To duk zancen ba haka yake ba, tunda Qur'an nan da manzon Allah ya haɗa kai da Yahuda da Nasara gurin samar da shi, to da su ma ai tunda suna jin Larabci kuma sun san inda ya je samo, da su ma sun je sun samo, tunda Allah ya musu tahaddi cewa su zo da irin wannan Qur'ani. To inda sun san inda manzo yake ɗebo shi, su ma ba sai su je su ɗebo ba, tunda sun san sun ci a gurin Yahudawa yake karɓa, to su ma su je gurin Yahudawan ma su karɓo, ai sun san inda Yahudawan suke. Idan kuma sun ce Kiristoci ne suke koya musu, to ai sun san Kiristocin da suka ce sun koya masu, su ma su je su koya a gurin su. Hasili ma Qur'ani ko ya zo da abin da yake saɓanin abin da yake cikin Attaura da Linjila na ƙarin bayanin abubuwan da suka ɓoye shi. Har yanzu kuma akwai kissoshi da aka faɗi su a cikin Qur'ani wanda babu su a cikin Bible, duk da yake tarihin su ne, amma akwai abin da suka ɓoɓɓoye shi Qur'ani ya faɗa. Kamar da Allah yake gaya mana cewa Annabi Isa ya yi magana yana cikin mayafin haihuwa, to babu wannan kissa gabaki ɗaya a cikin littafansu na Yahudu da Nasara. Kaga wannan ƙarin bayani akan abin da yake cikin littafin su, dan da a gurin su yake karɓo su, da ya kasance bai samu wannan bayanin ba. Allah ya ce to mun yi haka ne dan su ce ka ɗauki wannan karatun ne A wurin ahlul kitab. Walinubayyinahu liqaumin ya'lamun, kuma mu bayyana Qur'anin nan gaskiyarsa da ma'anarsa, liqaumin ya'lamun, ga mutane masu ilimi. Duk wanda ya duba Qur'ani zai ga akwai abubuwa na ilimi a ciki, wanda kamar yadda muka yi bayani, kissoshi daban-daban da ilimin maka, wanda wanda ya san shi ya san daga Allah yake, yafi ƙarfin mutum ya zo da shi. Wannan shine hakikanin magana cewa Qur'ani yafi ƙarfin mutum ya zo da shi a bangarori daban-daban da yake bayani na ilimi gefuna daban-daban. Na'am.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
Allah yake cewa da manzo: ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, ka bi abin da aka yi maka wahayi daga gurin Ubangijinka, la ilaha illa hu, ba abin bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wataala, illa huwa, sai shi, wa a'rid anil mushrikin, ka kautar da kai ga barin waɗannan mushrikai masu bautar gumaka, ka ƙyale su, ka bi abin da Allah ya saukan maka. Nan Allah yana bayani ne cewa manzon Allah kada ya dakata kafiran nan wanda suke bautar gumaka, ya rabu da su, ya tara hankalinsa akan abin da Allah ya saukan masa na hukunce-hukunce na ibada, na salloli, ya rabu da su. Wannan ayar malamai suna cewa an shafe ta da ayoyin yaƙi, tunda ana cewa manzon Allah ya je ibadarsa ne kurin, ya ƙyale su ma su ibadar su, kamar yadda yake cewa lakum dinukum waliya din. Malamai da yawa sun tafi cewa waɗannan ayoyi an shafe su bayan da za a ga kafirai suna kafirci a ƙyale su, dole sai an kirawo su zuwa ga Allah. Idan an kirawo su zuwa ga Allah kuma ba su yi ba, a yaƙe su su shigo addinin musulunci. Sai dai idan sun yarda za su ba da jizya, shine sai dai suna cikin ƙarƙashin musulmai kuma za su rinka biyan jizya, shine kamar haraji. Waɗansu mutane suna mamaki in an ce wai Kiristoci ko Yahudawa su biya jizya, wai kamar an danne musu haƙƙi ne, amma da su sun rinka biyan musulmai wani abu wanda kuma ba daidai ba ne ba. Saboda idan ya kasance musulunci ya kafa daula, ya kafa gari da mahukuntansa da ma'aikatansa, da ana ba da duk abin da ɗan adam yake buƙata, to kamar yadda ya zama dole ba za ka zauna a ƙasa ba baka biya haraji ba na gwamnati, to shi ma dole sai ka biya musulunci jizya. Jizya kamar haraji ne. Yanzu duk ƙasar da ka je ta duniya sai ka biya haraji. In ka ce ba za ka biya haraji ba, kuma gwamnati har kurkuku za ta kai ka ta kulle ka. To addinin musulunci wannan jizya ɗin haraji ce wanda ba musulmai ba. Sai dai musulunci shi harajin sa ya raba shi gida biyu: idan mutum ba musulmi ba ne ya ba da jizya, idan kuma mutum musulmi ne ya ba da zakka. Dole sai ka fitar da haƙƙi a cikin dukiyarka duk inda kake a duniya. Kuma yanzu duk ƙasar da kaje, ta Turawa da ta Larabawa, ko ina a duniya sai ka ba da haraji. Bayan da zaka ka zauna kai harka, gwamnati ta baka kariyar ma'aikata, ta baka titin da zaka taka, a baka ruwan da zaka sha, a baka abubuwa da zaka yi na ci gaban rayuwa, kace kuma ba za ka ba gwamnati ko kobo ba. To dama shi addinin musulunci addinin wadalata ne, addini ne kuma kamar gwamnati ce, addini ne kuma gwamnati ce. Saboda dole kamar yadda ya zama dole sai ka biya gwamnati haraji, to idan kai ba musulmi ba ne ba, dole sai ka biya addinin musulunci jizya, wanda da ita musulmai suke baka kariya ta lafiyarka da tsaronka da duk abin da ya zama maka na rayuwa. Kuma jizyan ma da kafirai suke biya ba ta kai yawan ta musulmai ba, tunda musulmai za su ba da biyu da rabi ne a cikin abin da suke da shi, jizya ko ba ta kai yawan haka ba. Saboda wannan adalci ne na musulunci, kuma ba zalunci ba ne. Kuma duk ƙasar duniya, duk ci gaban da aka yi a duniyar nan ana biyan haraji, to shi ma wannan kamar matsayin wannan ne. Na'am.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Allah ya ce walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so ba za su yi wannan shirka su riƙa bautar gumaka ɗin nan ba. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza, Allah ya ce ba mu saka ka mai kiyaye ayyukansu ba. Wa ma anta alaihim biwakil, kuma kai ba wakili ba ne da aka dinka wato rayuwarsu da cinsu da shinsu a hannunka, da a hannun Allah yake subhanahu wataala. Kurin abin da yake kanka, in alayka illa albalagh, ba komai akan ka sai dai ka isa da saƙon Allah, ka ce Allah ya ce ku kaza, ku bar kaza, amma Allah bai saka ka ka rinka duba aikin su ba, ko Allah bai wakilta ka ka zama mai duba rayuwarsu ba. Wannan duk ayoyin da ake faɗa ne cewa a addinin musulunci farkon lamarinsa da ya zo kurin kiran mutane ake zuwa ga addinin musulunci su sallah, su shaida la ilaha illallah. Farkon lamarin ma kurin cewa ake ku ce la ilaha illallah, ba sai kun yi sallah ba, sai kun yi azumi ko sun yi zakka, kurin ku ce la ilaha illallah. Da ƙarshe aka zo aka shigo da sallah. Bayan an shigo da sallah ɗin nan, a lokacin addinin musulunci ba a umarci musulmai su komai ba, kurin su ce la ilaha illallah shikenan. A lokacin ne kafirai suke ta cutar musulmai, za ga sahabbai ma sun zo gurin manzon Allah suna cewa ya Rasulullahi, me yasa ba za ka umarci mu mu rinka rama abin da kafirai suke mana na cuta ba? Sai manzon Allah ya ce ku yi haƙuri, idan kun qawmun tasta'jilun, kuna gaggawa ne. Allah zai ɗaukaka addinin nan, Yadda ba wanda ya sai cuce ku. Mace ma za ta ɗauki akuya ta tafi daga nan, daga Maka har ta je Iraki, ba ta jin tsoron komai, sai dai ta ji tsoron kada kura ta kama mata akuyarta, sai dai kuna gaggawa ne. To a lokacin ba a umarci musulmai su rama ba, ba a umarce su su yaƙi ba, kurin su ta haƙuri suna ibada har Allah ya kawo musu mafita a cikin wannan lamarin. To duk shine lokacin da wannan ayoyin suka sauka cewa ba Allah bai wakilta ka duba aikin su ba, kai ba wakilin su ba ne, ka ƙyale su ka ibada ka, su ma su nasu. Kamar yadda muka ce, malamai da yawa sun ce waɗannan ayoyin an shafe su, amma waɗansu malaman suna ganin ba shafe su ake ba, musulmai suna duba halin da suke ciki ne. Akwai lokacin da kowace aya ya kamata ta yi aiki. Idan ya kasance musulmai suna da rauni, wanda ba musulmai ba sun fi ku yawa, sun ninninka ku, sun fi ku ƙarfi, to sai ku aiki da waɗannan ayoyi ku zauna lafiya. Yanzu kamar musamman da suke zama a Turai, kaga duk waɗannan ayoyin suna kansu, ku yi sallah ku, ku yi azumi, ku ƙyale su je su kafin abin da suke na addinin su. Amma inda musulunci ya kankama, ya kasance muna da gwamnati ta musulunci, muna da sojoji, muna da 'yan sanda, muna da kotuna na musulunci, to kaga za mu ɗabbaka ayoyin da suke magana akan cewa lalle sai an bi dokokin addinin musulunci. Har yanzu waɗansu malaman suna ganin ayoyin suna nan suna aiki, sai da inda ka samu kanka shine za ka yi aiki da su. Na'am.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Allah ya ce wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, kada ku zagi waɗannan da suke kira ba Allah ba. Kenan kada ku rinka zagin gumaka. Allah ya hana musulmai su rinka zagin gumaka, fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm, saboda wannan kafiran sai su rinka zagin Allah su ma saboda zalunci da jahilci da ƙeta iyaka ba tare da ilimi ba. Saboda haka Allah ya hana musulmai su rinka zagin gumakan da kafirai suke bautawa, saboda kafiran in an zagi gumaka su ma sai su zagi Allah. Allah ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka ne muka ƙawata ga kowace al'umma aikin da suke, thumma ila rabbihim marji'uhum, sannan zuwa ubangijinsu makomarsu take, fa yunabbi'uhum, sai ya ba su labari bima kanu ya'malun, da abin da suka kasance suna aikatawa a cikin rayuwarsu. Wannan ayar an ce ta sauka ne lokacin da kafiran Maka suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka je gurin amminsa Abu Talib, suka ce lalle Abu Talib ya hana manzon Allah ya rinka zagin, ya daina zagin wannan gumaka nasu, saboda yana zagin sai yana bata su, su kuma ba sa jin daɗi. Sai ne aka kirawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga abin da waɗannan mutane suna faɗa cewa ka daina zagin waɗannan alihohi nasu. To shine manzon Allah ya ce to shi abu ɗaya yake so su yi, kurin su ce la ilaha illallah, su kuma suka ce ba za su faɗa ba. To shikenan sai kafirai suka ce to in dai ba zai daina zagin gumaka ba, to duk lokacin da aka zagi gunki Lata da Uzza, su kuma za su zagi Allah. To shine Allah ya saukar da aya cewa a daina zagin waɗannan gumaka, saboda idan an zage su, su kuma kafirai sun ce sai sun zagi Allah ko suna zagin Allah ma, saboda ƙetare iyaka da kuma jahilci. Saboda kowace al'umma akan abin da take na bata gani take shine gaskiya, kamar yadda Allah ya faɗa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Anan ne malamai suke bayani mai muhimmanci, masu tafsiri sun kawo cewa wannan ayar har yanzu tana aiki akan musulmai. Kai da aka kirawo ka kai da'awa zuwa ga Allah, wanda kake kiransa kada ka rinka zagin abin da yake bautawa ko abin da ya imani da shi, kamar inda Allah ya ce kada a zagi gumakan nan. Duk da ke zagin gumaka din abu ne mai kyau kuma kira ne zuwa ga gaskiya, amma wannan kiran zuwa gaskiya zai haifar da fitina da tafi gyara. Tunda idan ka zo ka zagi kafiran abu ne mai kyau, su kuma za su zagi Allah, su faɗi ɓace na tashin hankali ga Allah. To ya abin da kai ya zama kai ka haifar da wannan fitina, kai ka sa aka zagi Allah, so aka ka jawo Allah zagi da gangan. To so aka duk maslahar da'awa haka ya kamata zama, in ji malamai, duk wanda kake kiransa zuwa ga Allah kada ka ɓata abin da yake ganin shi daidai ne, saboda idan kai wannan za ka haɗa rigima, shi ma zai zagi abin da ka imani da shi. Wannan kuma manzo Allah dama sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai ingantattu, manzo Allah ya hana a rinka zagin matattu. Saboda haka ko da mutane da kuke da saɓani da su, idan suna da wani wanda suke ganin girman sa ya mutu, to kada ku rinka zagin su, saboda manzo Allah ya hana zagin matattu. Saboda ya ce shi zagin matacce, zagin baya zuwa gurin shi wanda ya mutu, amma yana cutar wanda yake da rai. Yanzu mutum yana ɗaukan wani mutum yana ganin babban mutumi ne a cikin abin da ya itikadin sa, sai ka zo kana zagin wancan mutumin, to wanda ya mutu shi zagin ba zai je masa ba, amma wanda kake gaya shi kuma ransa zai ɓaci, saboda kaga ka haddasa fitina kenan tsakanin mutane. Kuma addinin namu baki ɗaya Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana, ka rinka kira zuwa tafarkin Ubangijinka Da hikima da wa'azi mai kyau. Saboda bai kamata ka zagi wanda kake kiransa ba, sai dai ka rinka lallaba shi, sai dai ka nuna aikin da suke kuskure ne, amma ba ka kama sunan mutum aini ka ce wane kaza ba ne, wane, kana nuna mutane. A nan ne suke kawo a wani dalili cewa amma idan ya tabbata, malamai abin da suka faɗa sun kafa hujja cewa idan mutum ya kasance shi wannan wanda ya mutu ɗin mutane suna fitunuwa da shi, ana ganin ana wato ana bin sa kuma ana ganin fitina ne, to za a iya faɗa sunansa a ce wane wane ɓatacce ne. Suka kawo dalilin lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, an zo an shige da wata gawa. Da aka ce da gawar, sai mutane suka faɗa abubuwa na alheri akan wannan gawar, sai manzo Allah ya ce wajabat. Sai kuma aka shige da wata gawar, ita kuma aka faɗa abin sharri akan ta, aka ce ba ta da kirki, sai manzo Allah ya ce wajabat. To abu aka tambaye manzo Allah, an shige da gawa ka ce aljanna ta tabbata, an shige da wata gawar ka ce wata ta tabbata, ya ce eh, wannan ta farkon an faɗa alheri akan ta, to shi yasa nace aljanna ta wajaba akan ta. Wannan kuma an faɗi sharri, shi ma shi yasa wata ta wajaba akan sa. To su aka suna ganin idan mutum aka bar shi ba a bayyana shi ba zai zama fitina ga mutane, to za a iya. To amma gaskiya wannan dalilin ba mai ƙarfi ba ne ba, tunda zahirin zancen shine manzon Allah ya hana zagin duk wanda ya mutu. Har akwai waɗansu kissoshi da ake kawowa wanda ana dai nutsuwa da su akan wannan gabar, amma ba hadisai ba ne ba masu ƙarfi. Na farko akwai kisar Ikrima dan Abu Jahal, wanda Abu Jahal mun san cutar da yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da inda ya yaƙi musulunci da dukiyarsa da ƙarfinsa da komai. To lokacin da ya mutu akwai ɗansa Ikrima wanda ya musulunta. To dai musulunta ya taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka gaya manzon Allah ga Ikrima nan ya taho, sai manzon Allah ya tara sahabbai ya ce to daga yau ku daina zagin Abu Jahal, kada ku zage shi, saboda idan kun zage shi ga ɗansa nan ya musulunta ya zo yana mai hijira, to ɗan nasa zai rinka cutuwa kuma zagin baya zuwa gurin shi wanda ya mutu. Sai manzo Allah ya ce a daina zagin Abu Jahal daga wannan lokacin. Sannan akwai wata mata, ana wata ruwaya an ce sunanta Subai'a, wata ruwaya an ce sunanta Durra, wadda ita kuma ‘yar Abu Lahab ce, wanda mun san Abu Lahab cutar da yau musulunci har sura guda aka sauko a kansa, tabbace da Abi Lahabin wa tabba. To ita ma ta musulunta, bayan ta yi musulunta kuma ta hijira ta koma Madina. Da ta koma Madina, duk inda ta je sai a riƙa muzanta ta, ana cewa ke ce ‘yar Abu Lahab wanda aka saukar da sura guda aka ce babanki tabbata da Abi Lahabin wa tabba. To wannan hijirar da kika yi me amfanin ta, tunda har sura aka sauka akan babanki wanda ya cuci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ta je gurin manzon Allah ta gaya masa, ta ce ya Rasulullahi, gashi na musulunta na zo Madina, amma mutane suna ta ɓata ni, suna cewa babana Abu Lahabin an saukar da sura wadda take bayani akan kafircinsa da kuma cewa dan wuta ne. To shine manzo Allah ya tara mutane a nan ma yayi wa'azi ya faɗa, ya ce a daina irin wannan. To kaga wannan duk ishara ce cewa idan ana zagin wani wanda mutane suke ganin girmansa wanda ya riga ya mutu, wanda mutane ga imani da shi, to kai ma fa akwai wanda kai imani da shi wanda wani mai bai yarda da shi ba, shi ma zai ɗauko shi ya riƙa zagin sa. To kaga ka hadda fitina fitina a cikin mutane, kai kana zagin wanda baka yarda da shi ba, wanda kuma ka yarda da shi shi ma wani yana zagin sa. Saka abin da ya fi alheri kurin hanin da manzon Allah ya cewa a daina zagin matattu, a daina zagin wanda suka mutu. Idan za a yi da'awa a munana aiki, a ce aiki kaza mummuna ne, aiki kaza ba shi da kyau, aiki kaza ba, amma ba a dinka cewa wane kaza ba ne, wane fa kafiri ne, wane makiyin annabi ne, wane mushriki ne, a riƙa kama suna, wannan akwai hadari a ciki. Sai dai ka ce aiki kaza ba shi da kyau, aiki kaza ba shi da kyau. To masu hankali ko wanda suke jin wa'azi ai sun san wanda yake wannan aikin da wanda baya yi. Saboda Allah ya ce kowa ya ƙawata masa aikin da yake. Kamar yadda kake ganin kai akan daidai kake bata wani, to wani shi ma fa yana ganin kai ba akan daidai kake ba, zai bata ka. Saka idan ka zagi malamin wani, kai ma fa za a zagi malamin ka. To kaga kai da ka fara zagi malamin wani, kai da ka fara haddasa fitina, kuma ga hani ga Allah subhanahu wataala an ce kada a zagi gumaka ma, gumaka ma ka a zage su, ballantana kuma wanda yake musulmi ya yi imani, yana sallah, yana neman tuban Allah, kullum yana istighfari. Saboda haka Allah ce kuma duk gabaki ɗaya gare shi za a koma, shi kuma zai bayani dalla dalla akan abubuwan da ake aikatawa. Na'am.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah rantsuwa da gaske suka yi ta daidai gwargwadon inda za su yi rantse, suna cewa la in ja'atum ayatun la yu'minuna biha, tabbas da za a zo musu da aya, aya za ta zo musu, wallahi za su yi imani da ita. Qul innamal ayatu inda Allah, Allah ya ce ka gaya musu Ayoyi kaɗai a hannun Allah suke, daga gurin Allah za su iya zuwa, ne ba zan iya zo muku da aya ba. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Me kuma ya sanar da ku cewa ai rantsuwan nan da suke idan aya ta zo za su imani da ita? Ya aka yi kusancewa da gaske idan aya ta zo za su imani da ita? Wannan aya ta sauka ne lokacin da kafiran Makka suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce musu wannan kira da yake zuwa ga addinin musulunci ba za su imani da shi ba, in yana so su imani da shi ya zo musu da aya wanda za su gani. Tunda annabawan farko kamar yadda suka gaya masa an ba su ayoyi, ka ce Annabi Musa yana da sanda wanda sandan nan take zama maciji, idan ya jefa ta a ruwa ruwa zai tsage, in ya daki dutse da ita dutsen zai riƙa fitar da ruwa. Annabi Isa an ce yana raya matattu, sannan Annabi Salihu suna da taguwa. To kai ma ka zo mana da aya da za mu ganta a fili, wallahi wallahi suka rantse idan ka zo da aya za mu imani mu musulunta. Manzo Allah ce kun tabbata? Suka ce mun tabbata, in dai ka zo mana da aya to za mu imani. Sai manzo Allah ce wata aya kuke so? Sai suka ce so muke wannan dutsen na Safa ya zama gwal gabaki ɗaya, saboda su mayun duniya ne, kuɗi kullum suke so, amma masa da dutsen Safa ya zama gwal. Sai manzo Allah ce idan aka yi haka za ku imani? Suka ce wallahi za mu imani, za mu bi ka gabaki ɗaya. To shine manzo Allah ya je fara addu'a, ya fara addu'a, sai mala'ika Jibril ya zo masa ya ce ya Rasulullahi, Allah zai baka abin da kake so, amma idan fa ba su imani da shi ba fa halaka su za yi. Saboda shi sharaɗin Allah shine idan ka nemi a zo maka da aya, aka zo maka da aya kun baka imani da ita baka kare ta, to fa halakar da kai Allah ne, saboda kayi fito na fito da Allah ne. Allah shi ya halicce ka, shi ya kawo ka duniya, shi ya komai, shi ya kamata ka imani da shi, amma sai ka saka sharaɗi ba za ka imani da shi ba, baka yarda da shi ba sai ya baka aya. To kuma idan ya baka ayan nan fa an game maka uzuri, idan baka imani da ita ba halakar da mutum za a yi. Sai annabi malaika Jibril ke ce ya Rasulullahi, to Allah zai baka abin da kake so, amma me yasa ba za ka ƙyale su ba? Wanda zai imani dan Allah ya imani, wanda zai tuba ya tuba, wanda kuma yake kafiri ai duk ayar da za a zo musu da ita ba zai imani ba. To haka sai manzo Allah ya bar wannan addu'a ya zo ya gaya musu, ya ce qul innamal ayatu indallah, ayoyi a gurin Allah suke, idan ya ga dama zai zo muku da su, aya ba a guri na take ba. Kuma shine Allah ya kafa musu dalili cewa wa ma yushirukum, ku musulmai ya aka yi kuka san cewa idan ayan ma ta zo za su imani da ita? Saboda akwai lokacin da kafirai da yawa suke neman aya, idan an zo da aya kuma sai su ce ƙarya ne, tsafi ne. Kamar yadda Allah yake cewa walau fatahna alaihim baban minas sama'i fa dhallu fi ya'rujun laqalu inna ma sukrat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Allah ya ce da za a buɗe musu ƙofa ya kasance suna hawa sama su je su ga mala'iku, su ga gaskiya inda ake sukar da su ga lauhil mahfuz, duk abin da ake gaya musu gani. Allah ya ce to wallahi ba su imani ba, cewa za su yi wannan rufa'i da aka yi musu kunun tsafi aka yi musu. Saboda haka duk ayar da za a kawo musu, kamar wadda ayar da za ta faɗa nan gaba, cewa ko da iyayensu ne ma za su dawo da kabari su ce sun je lahira sun ga wannan abin gaskiya ne, Allah ya ce ba za su imani ba. Saboda imani shari'a ce ta Allah, yake taɓa zuciyar wanda ya ga dama sai Allah ya shirye shi ya ja shi zuwa gare shi, wanda kuma Allah ya niyya batar da shi duk abin da zai gani in Allah bai shirye shi ba ba zai shirya ba. Aya ba ta shiryar da mutum, sai dai Allah ne ke shiryar da wanda ya ga dama. Akwai matuƙar izgili da girman kai da kuma rashin imani ya kasance mutum ya dubi annabin Allah ya ce ba zai imani da Allah ba sai an kawo masa dalili kaza, wanda shi kansa ɗan adam idan ya kalli kansa ya riga ya san akwai Allah, saboda ka san ba kai kai kanka ba, ba babanka ba ne yi ka, ba babanka bace ta yi ka, kurin dai kai kana cikin mahaifiyarka aka siffanta ka, aka yi maka hannaye da kafafuwa, aka haife ka a duniya. Idan ka ɗauki abinci ka ci ka jefa shi bakin ka, baka san me yake faruwa da abincin nan ba, inda cikin ka yake sarrafa shi da hanji da tumbi, sai dai ka fitar da shi. Idan ka sha ruwa baka san inda yake aiki ba, ka san akwai wanda ya tsara waɗannan abubuwan. Kamar mota ce ka ganta za a kunna ta ta tashi, a kunna can ta ƙara gudu, a dakacin ta rage gudu, a kunna AC a cikin mota, a kunna rediyo. Kai ka san akwai mutumin da ya tsara wannan abu, ba zai su yi da kansa ba. To saka kai ma da ka kalli kanka ka san akwai wanda ya tsatsara ka, ya maka ido, ya maka kunne. To ya zaka ce ba za ka imani da wani abu sai an kawo maka dalili kaza? Kaga wannan akwai toshewar basira da kuma izgilanci da kuma girman kai. Shi yasa Allah ya ce idan aka turo da ayar ba su imani da ita ba za su halaka. To shine Allah kuma yake gaya mana kuma ba tabbas ma idan ayar ta zo za su imani da ita. Na'am.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum, muna juya zukatansu da idanuwansu kamar yadda ba su imani da shi ba a farkon lamari. Allah ya ce wa nadharuhum, kuma muna barin su fi tughyanihim, a cikin cusa kansu, ya'mahuna, suna masu ɗimaucewa a cikin ɓatarsu. Allah yana nuna mana a nan cewa da zuciyoyi da idanuwa duka a hannun Allah yake, sai inda Allah ya juya su za su imani. Kamar yadda manzo Allah yake faɗa A cikin hadisi, qulubul ibadi baina asabi'ir Rahman, cewa zukatan bayi suna nan a cikin ikon Allah, inda Allah yake jujjuya su, yuqallibu haythu shi Allah shi yake juya zuciyar mutum. In Allah ya juya zuciyar mutum sai ka ji imani ya shiga, yana son addini, yana sallah, yana abubuwan da Allah ya ce masa. Wani kuma sai Allah ya batar da shi, ya juya zuciyarsa, sai ka ji baya son addini, ya fi son harkar barna, ya fi son lalacewa. To wannan abu ne wato a fili da yake nuna cewa Allah shi yake shirye da wanda yake ya ga dama, shi kuma yake batar da wanda ya ga dama, ba wani dalili ba ne ba. Ana samun kalilan a cikin musulmi, kaga mutum ya girma a cikin musulunci, iyayensa musulmai, ƴan uwansa musulmai, sai ga da ƙarshe ma ya ba addinin musulunci. Dan an ce an sama kama a nan cikin gari Salga, akwai mutumin da ya taso a cikin musulmai, ƴan uwansa musulmai, iyayensa musulmai, da ɓata ta zo sai ya samu abokai wanda ba musulmai ba, kiristoci, haɗa kai da su, suka ruɗe shi kuma ba addinin musulunci, har ya zo ya kasance shine mai musu aiki ma na kiristanci din a cikin musulmai. To kuma wanda Allah ya ne shirye su, akan samu mutum iyayensa da kakanninsa kiristoci, wani babansa ma fasto ne ko babban malami ne a coci, sai ga kuma Allah ya shirye shi daga dalili kaɗan sai bar addinin nasa ya shigo addinin musulunci. Sai aka shirya ta Allah ce yake shirye da wanda ya ga dama. Idan ya juya zuciya, ba wani abu ne ke shirye da mutum sai shirye Allah. Yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, Allah yake batar da wanda ya so, yake kuma shirye da wanda ya so daga shirya daga gurinsa. Na'am.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da ce mu mun sako musu daga mala'iku daga sama, mala'iku su zo a gansu a fili a yi magana da su. Allah ya ce to da za a yi musu haka, wa kallamahumul mauta, ya kasance waɗanda suka mutu kuma za su dawo duniya su zauna a yi magana da su, su ba da labarin abin da suka gani a cikin kabari na gaskiyar abin da ake faɗa na addini. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qiblan, Allah ya ce kuma mu tara musu komai a cikin abubuwan da suke tambaya, a tara su a gaban su him gashi nan su gani duk abin da suka na iyayensu su dawo, a saukan musu da mala'iku, a zo musu da abubuwan da suke cewa manzo Allah sai ka yi kaza, sai ka samar da wato safa ta zama dutse, sai ka samar da aljannatu a cikin sahara. Allah ce duk a tara musu wannan abin a fili su gan shi, duk abin da suka tambaya. Allah ya ce ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, ba su kasance za su yi imani ba sai idan Allah ya so. Duk hujjar da zaka zo mutum da ita, duk dalilin da zaka zo, Allah ya ce ko da mala'ikun za su zo ma a fili su gaya musu ce abin da Annabi Muhammad yake faɗa gaskiya ne, iyayensu su dawo daga kabari su ce abin da ake gaya muku gaskiya ne, mun je lahira mun gani, kuma duk abin nan da su ne suka nema na kasance a mai da safa dutse, ya kasance kuma su ce awai ko laka jannatin min nakhil, a samu aljannatai a cikin sahara, wa inabi, ko a sauko musu da littafi ma kamar yadda suke cewa a zo ko musu da littafi a rubuce, mala'iku su kawo musu littafin daga sama, ko mala'iku su zama suna yawo da manzanni suna take musu baya suna gaskata su. Allah ya ce ma kanu li yu'minu, ba za su imani ba illa an yasha Allah, sai dai idan Allah ya so, saboda dan adam shirya a hannun Allah take, batar a hannun Allah yake. Allah shi yake shirye da wanda ya ga dama, yake batar da wanda ya ga dama, ba dalili ba ne. Shi yasa kullum manzo Allah yake faɗa mana a cikin hadisi kudusi da Allah subhanahu wataala yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkaninku batattu ne, illa man hadaitu, sai wanda na shirye da shi, fastahduni, ku nemi shirya ta, ahadikum, sai na shirye da ku. Shi yasa kullum muke faɗa a cikin sallar da muke, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Kullum sai mutum ya maimaita wannan su 17 a cikin sallah, saboda shiryar na hannun Allah take, baka da wani wayo, baka da dabara, sai Allah ya nufe ka da shirya zaka same ta, kuma batan ita ma haka take. To shi yasa kullum muke faɗa Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar ladina siratal ladina an'amta alaihim, saboda ba wani abu da zai ja ka zuwa ga Allah sai Allah ya so. Kuma bata dama dukkanin mu batattu ne sai wanda Allah ya shirya da shi. Malamai suna cewa la ta'jabanna bi'asin kaifa asa wa ajab bi salihin kaifa naja. Idan kaga mutum yana saban Allah ya bata, baya son addini, kada kai mamakin sa, saboda dama dukkanin mabatattu ne. Amma kai mamakin mutum nagari wanda ya shirya, ya aka Allah ya tsirar da shi daga cikin wannan bata ya koma kan hanya. Shine Allah ya ce walakinna aktsarahum yajhalun, sai dai mafi yawan su suna jahilta hakikanin lamarin nan, sun kasa gane cewa shari'a a hannun Allah take.
Kuma sun kasa gane cewa duk abin da za a kawo musu a gaban su ba za su yi imani ba idan Allah bai taɓa zuciyarsu ba. Wannan suna jahilta wannan abin, ba su sani ba. Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Allah yana ƙara rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, akwai ayoyi da yawa na Qur'ani wanda suke rarrashin manzon Allah saboda abin da yake gamuwa da shi na kafirai wanda ba sa yarda da wannan addinin musulunci, suke karyata shi kuma suke izgili, suke istihza'i. Shine Allah yake cewa kamar yadda ka kafiran nan su ne maka, suna ka kawo maka cewa sai an yi kaza ba su imani ba, suna karyatawa. Allah ya ce kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwa, haka muka sakawa ga kowane annabi, muka sa masa makiya a cikin al'ummar sa wanda suke ja da shi, suke mai istihza'i, suke karyata shi. Shayatin al-insi wal jin, shedanin mutane da aljanu, yuhi ba'dhum ila ba'dhin, wanda shashin su yake wani shashin waswasi, suke raya musu abubuwa a cikin zuciyarsu, zukhrufal qawli, wato na zantuka masu daɗi, gurura da suke yaudarar su da shi. Allah ya ce walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, da Ubangijinka ya so Allah da ba su rinka aikata wannan ayyuka da suke na waswasi ba da kuma na batar da juna. Fadharhum, Allah ya ce ka ƙyale su, ka bar su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na ƙarya. Nan Allah yana gaya mana ne abin da manzo ke gamuwa da shi na ƙaryatawa da istihza'i da kafirai. To duk annabawan farko sun haɗa da irin wannan. Babu wani annabi, wal qad kuzibat rusulun min qablika, Allah ya ce an ƙaryata annabawan da suke gabaninka, fa sabaru, suka yi haƙuri. Fa kai ma ya Rasulullahi kai haƙuri akan wannan lamari da suke. Dama haka kafirai suke yi. Kamar wani gurin Allah yana cewa atawasau bi, kamar sun yi wa juna wasiya ne, waɗannan al'umma sun ƙare sai su ce kuma annabi zai zo muku, in ya zo shi ma ku ƙaryata shi, kuma waɗannan su ce in kuma annabi ku ya zo ku ƙaryata shi, inda ka san wasiya suke wa juna. To shine Allah ya ce to akwai wannan makiyan da suke fitina annabawa, suke ƙoƙari su riƙa yaƙarsu, su yaƙe su da takobi wani lokacin, wani lokacin su ce a fasa mutanen da suke jikinsu, wani lokacin kuma su ce a zo a riƙa kora addini, kamar yadda suka riƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wanda suke bin manzo Allah yawanci talakawa ne. Sai kafirai munafikai suka ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfadu. Saka duk wanda yake gurin manzo Allah kada a bashi sadaka, kada a taimake shi har sai sun talauci ya ishi sun fashe sun ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga suna shirye munafici a sa takunkumi ga duk wanda ya bi manzo Allah. Wani lokaci kuma su ɗauko takobi su to tun daga Maka har Madina su ce za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar abin da suka yi a gazwat Uhud, yaƙin Uhud. Wani lokaci kuma su haɗo duk kafiran duniya ma, kamar yadda ke gazwatul Ahzab, da Yahudawa da Kiristoci da kafiran Makka da Larabawan kawai, duka kafiran duniya su haɗa kai su zo a yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kuma kamar abin da suke manzon Allah na ɓace da na ɓata da awasa manzo bai sani ba, suna zuwa lokacin da manzon Allah yana Maka sai su rinka tsayawa akan hanya, duk wanda ya zo sai su ce masa in ka shiga cikin garin nan akwai wani mutumi yana cewa shi annabin Allah ne, kada ka saurare shi, wannan mutumin kaza ne, kansa a kwance yake. Suna faɗan mugayen abubuwa tun kafin ka je gurin manzon Allah sun gama zuga ka. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran, suna gaya mutane kada ku saurari abin da zai gaya muku. To saka makiya ne suke yin aiki da na ɓace, na yarfe, na yafice, na ɓace. Wani lokacin tun kafin mutum ya je gurin manzon Allah an gama ɓata manzo a gurinsa a wajen Maka. To shine Allah yake cewa to akwai irin waɗannan mutane wanda haɗin kai ne tsakanin aljanu da mutane, kowanne akwai shaidani a ciki. Kamar yadda muka sani akwai shaidanu na aljanu wanda ba su da aiki sai barna, sai batar da mutane, sai waswasi. To a cikin mutane ma akwai shaidanu, akwai shaidanu wanda suke aiki kamar inda shaidan yake aiki na aljanu, ba su da aiki sai batar da mutane, sai sa mutane akan hanyar banza. Kuma kamar yadda muka sani manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, kowane mutumi akwai shaidan da aka wakilta masa, kowa akwai shaidanin da yake bin sai yake ƙoƙarin ya batar da shi. A hadisi sai manzo suka ce ya Rasulullah, kai ma kana da shaidanin? Yace ni ina da shi, amma Allah ya taimake ni ya musulunta, sawa ka baya umarni na sai da ayyuka na alkhairi. Saboda haka ya kai dan adam ka sani cewa ko ina ka shiga akwai shaidan aljani wanda aka wakilta maka shi, ba shi da aiki sai dai sa ka samu Allah, sai zai sa kai abin da ba daidai ba. Ko manzo Allah ya gaya mana a cikin wani hadisi sai ya ce inna shaytana yajri fi ibni adama majrad dam, shaydan yana yawo a cikin dan adam kamar inda jini yake yawo. Saka zai iya shiga zuciyarka ya sa maka waswasi, zai iya shiga zuciyarka ya juya maka gaskiya, zai iya shiga zuciyarka abin da ma ba kyau ka ji kana so ka yi, abin da kuma yake da kyau ka ji baka so ka yi.
Duk wannan aikin shaidani ne da ake wakilta maka shi, sai dai ba abin da zai tsira da mutum sai addu'a. Kuma a cikin mutane ma bayan wannan shaidanin akwai wanda yake shi shaidan ne a cikin siffar ɗan adam, wanda kullum ba shi da aiki sai taimakon shaidan akan ayyukansa. Dan an ce a cikin kissar shaidanu da ake faɗa akwai irin mutane masu shaidana, wanda idan shaidanin ma suka zo suka ga mutum a gurin sai su ce ba sai mun je ba, wannan duk aikin da muke so zai mana. Akwai wanda idan yana guri ba shi shaidan ya zo ba, ya isa duk barnar da za a yi kamar shaidan yana gurin ne. Daga shaidan ya zo gurin ya ga wani a zaune sai ya ce wallahi ba sai na je ba, wannan duk abin da ake so na barna zai mana. Kuma an ce shaidan na ɗan adam ya fi shaidan na aljani, saboda shaidan na aljani idan kai ta'awizi kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim ka karanta ayatul kursi ka nemi tsari to zai gudu. Amma shi fa shaidan fa na bahaushe, saboda shi ba bahaushe na shaidan na mutum, mutum ne zai riƙa zo a fili yana yaudarar ka, yana hilata ka, ya zo maka da abin da ranka yake so, ya zo maka da abubuwa wanda ba ka yi addu'a ma ya tafi ba, sai dai kayi da gaske ka yaƙe shi. Saboda shaidan na ɗan adam ya fi shaidan na aljani haɗari, saboda batar da mutane yake a fili. Kuma Allah ya ce yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, suna raya wa junansu, zai junansu waswasi, ishara ta maganganu a cikin zuciya, wani lokaci kuma a fili, wanda zance ne mai daɗi wanda suke yaudarar mutane da shi. Walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu, Allah ya ce da Allah ya so Ubangijinka da ba su aikata waɗannan ayyuka ba. Fadharhum, ka ƙyale su, wa ma yaftarun, da abin da suke kirkira na ƙarya. Na'am.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce wali tasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah. Allah ya ce waɗannan abubuwan duk suka kasance ne saboda zuciyoyi na wanda ba su imani da lahira ba su karkata zuwa waɗannan zantuttuka da ake faɗa. Wal yarduhu, kuma su yadda da shi a cikin zuciyarsu. Wal yaqtarifu ma hum muqtarifuna, kuma su tsororoci abin da su tsororota na zunubi akan wannan gaba da suke kanta. Nan Allah ya mana wani bayani ne akan cewa lalle mutum ya lura da inda yake zama kake rayuwa, saboda wani yana da matuƙar tasiri a cikin rayuwarka. Idan ka je ka zauna a cikin mutanen banza, to dole fa aikinsu zai na so a kanka, za ka iya zama mutumin banza. Idan ka zauna a cikin mutanen kirki, wannan zai iya na so a cikin ayyukanka ka zama mutumin kirki. Duk inda kake zaune, to wannan aikin zai iya shafa ka, ko ka shirya ko baka shirya ba, kai ko kai da gaske ma kayi da gaske ka dage, to zai iya shafar 'ya'yanka. Shi yasa yanzu wanda suke zama a Turai, wanda suke tafiya musulmai, ko da su sun je a cikin musulunci, amma yaransu da suke tasowa ko da suna kan addini, saboda rayuwar garin ta kafirci ce, ta shan giya ce, ta saban Allah, to sai ka sami yaran suna cikin matuƙar haɗari na kauce hanya. Wato kamar inda manzo Allah yake faɗa, ƙarshen zamani idan ya zo, mai riko da addinin sa kamar mutum yana riko da garwashi ne. To a zaman da ake a Turai, ƙasar kafirai, ya fi wannan haɗari matuƙa da gaske. Shi yasa wato yake da matuƙar haɗari, wato abin da mutane muka ɗauka na al'ada ya kasance yaro tun bai ga hankalinsa bai gama cika ba, sai a ɗauki yara a kai su cikin kafirai Turai, a ce su je su yi karatu a can. To dole sai sun gurɓata wa mutane tunani. Ba wanda zai tashe ka kai sallah asuba, sallan nan sai yaro ya ga dama zai yi, ba wanda zai ce ku zo ku muzakarar Qur'ani, ba wanda zai ce ku zo ku tafi makaranta ku yi karatun ilimi. Komai na kafirci ne, kafirai ne abokan ku, su ne ƴan uwanku, su ne komai. To kaga akwai haɗari. To saboda haka gaskiya kafin a ce za a kai yara irin wannan Turai din, ya kamata mutum ya tabbata yaro hankalinsa ya cika, kuma an kafa yaro akan addini, saboda gaskiya za a iya asarar mutane da yawa a cikin wannan hali, saboda can ƙasar kafirai ne, komai nasu kafirci ne. Kai abincin nan ma za ka iya zuwa ka siya, wallahi ka riƙa cin alade baka sani ba, saboda akwai abubuwa da yawa da suke sarrafa shi su sa mai suna ba sunan alade ba. Wani abu za ka gan shi fafaroni, shi wannan fafaronin da alade ake sa, kai kuma dan musulmi za ka je ka siya, sai kurin ka zo ka dafa nama, baka san naman alade ba ne suka sarrafa shi. To haka za ka riƙa cin naman aladu baka sani ba. Wani lokaci ma su giya kala kala, su ce wata akwai giya wine wai bata bugarwa, akwai sai su ce to kada ka sha wannan mai ƙarfin, ga wannan sunanta wine, ita giya ce bata bugarwa, sai an sha ta da yawa, ai kaɗan ba ta yi ma komai ba. To idan mutum ba shi da addini sai ga yana ɗaukar wannan wine ɗin yana sha. Kuma addinin musulunci abin da aka ce ma askara kathiruhu fa qaliluhu haramun, duk abin da in ka sha shi da yawa zai bugar da kai, to kaɗan ɗinsa ma haramun ne. Amma ana yaudarar mutane da yawa musulmai a rinka ba su wine, suna cewa wannan ba giya bace ba, saboda haka ita ba ta kautar da mutum hankali. To saka gaskiya wannan marhala na mutum ya ɗauki ɗansa ya tura shi cikin wannan abu, yaro bai tsaya kan addini ba, za a iya samun matsala. Shine matsalar da aka samu yanzu na 'yan boko. Duk 'yan bokon nan za ga yawanci sai wanda Allah ya shiryar, amma duka sun tafi sun karkata ga ilimin boko, addinin nan ya musu karanci, saboda duk yawanci akan wannan harka ta Turai Suka girma. Dama su kuma Turawa sun zo ne su kauta addinin Musulunci, su saka wa mutane aqidar su da tarbiyyar su, kamar yadda Qur'ani ya faɗa: walan tarza anka al-yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahuda da Nasara ba su taɓa yadda da kai ba su amince maka har sai ka hau kan addinin su. Ko ba wai ana nufin wai sai ka zama Kirista ba ko ka zama Yahudi ba. Za a iya samun musulmai, musulmi cikakken musulmi, amma duk abin da na musulunci gani ke takura mutane aiki. Ya za a ce sai mutum ya rinka tashi da asuba yana sallah? Ya za a ce sai an yi azumin nan? Ya zo a zo a ce sai an yi kaza? Kurin gani yake addinin Musulunci nan takurawa mutane yake. Kurin shi ya imani da Allah da Annabi. Har wani ma gani yake cutar mutane yake, an ce mutum ka a sha giya. To akwai wanda sai sun koma gida da daddare, in za su yi bacci sai su dan sha giya dan bacci su yi daɗi, su sha kaɗan wanda. To kaga duk wannan rashin riko ne da addini, wanda zama da kafirai shine ke kawo wannan illoli. Allah ka kiyaye mu, ka tsirar da mu. Inda mutum yake rayuwa, environment suke kiransa, inda aka ajiye ka kake rayuwa da irin mutanen da irin al'adunsu, dole suna shiga jikin mutum. Shi yasa aka rinka samun mutane suna hijira a farkon musulunci. Kuma manzo Allah ya ce har yanzu hijira bata kare ba. Har yanzu idan ka je garin da kaga akwai matsala ta addini, zaka iya tashi ka bar garin. To yanzu kaga wanda suke ɗauka da kansu tashi tafi cikin kafirai, to kaga akwai haɗari ba ƙarami ba. Ko da su sun tsira, to yaran su suna cikin haɗari. Na'am.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce wannan ayata sauka ne lokacin da kafirai suka ce abin da manzo Allah nan yake faɗa, a zo a samu wanda zai hukunci a tsakani, ya faɗi menene gaskiya, addinin Musulunci ne gaskiya ko gumakansu da suke bautawa shine gaskiya. To shine Allah yake cewa afa ghayra Allahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah zan nema ya zama shine alƙali a tsakaninmu mai hukunci? Wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba mufassala. Allah kuma bayan shine wanda ya sauko muku da littafi wanda an rarrabe shi komai dalla dalla da dalili da hujja. Allah ya ce wallazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka ba su littafi, Yahuda da Nasara, ya alamuna, sun sani cewa annahu Qur'ani, cewa shi munazzalun min rabbika bil haqq, cewa abin saukarwa ne daga Ubangijinka da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka zama daga cikin masu shakka. Wannan su kafirai a cikin haukansu sai suke gani kamar abu ne wanda za a je a samu wani mutumi ya zo ya shari'a, ya ce wannan abin shine gaskiya, wannan shine ƙarya. Dan sun sha ɗaukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kashe gurin Abu Talib, su ce ne musu kaza, ne musu kaza. Abu Talib shi kuma ya ƙoƙari musu sulhu a tsakani, har lokacin da manzo Allah ya suka ce to su abin da suke so, idan so yake fi kowa kuɗi za su tara mai dukiya, idan mulki yake so za su bashi sarautar su, idan wata mata yake so za su aura masa matar da tafi kowace mace kyau, su dai ya daina zagin waɗannan gumaka nasu. Sai manzo Allah ce ba waɗannan abubuwan da kuka faɗa ba, da za ku ɗauko rana ku ɗora ta a hannuna na dama, ku ɗauko wata ku ɗora shi a hannuna na hagu, ba zan bar wannan abun ba na gaskiya da Allah ya ɗora ni a kai. To shine suke so wai a zo a samu wanda zai hukunci, a daidaita, a shirya tsakani, a zo a yi hukunci. Shine Allah ya ce ka gaya musu cewa ni bana neman wani ya zama shine zai mana shari'a ko ya mana alƙalanci ko hukunci tsakanina da ku. Ku koma ga wannan littafi da Allah ya zo ya rarrabe komai da komai a cikinsa, ba abin da aka bari. Allah ya ce kuma babbar shaida ma shine Yahudu da Nasara da suka gabata sun san wannan Qur'ani gaskiya ne, saboda zance ake na ilimi. In zance ake na ilimi dole sai je a je gurin masu ilimi. Sai masu ilimi su ne Yahudu da Nasara wanda aka sauko musu da littattafai, an sauko musu da Attaura da Linjila da labarin annabawa da labarin kabari da labarin alkiyama da mutuwa da tashin alkiyama. Allah ya ce to idan waɗannan mutanen masu ilimi sun sani gaskiya ne, to kuma ina kuke so mu tafi gurin jahilan Laraba maka? Saboda Laraba ba su da littafi, ba annabin da ya taɓa zuwa gurin su, kurin a cikin daji suke rayuwa, ba san komai ba sai waƙe-waƙe sai yaƙe-yaƙe. Saboda haka idan hukunci za a yi, Allah shi zai hukunci. Idan kuma amsa kuke so, to ku je ku tambayi wanda suke da ma ilimi kafin ni, wanda aka sauka musu da Attaura da Linjila, saboda ya alamuna, sun san cewa annahu munazzalun min rabbika bil haqqi, cewa sun san Qur'ani abin saukarwa ne daga gurin Ubangijinka. Allah yana gaya mana cikin Qur'ani awalam yakul lahum ayatan an ya'lamuhu ulama'u bani Isra'il. Wannan bai ishe su aya ba, abin mamaki cewa malaman Yahuda da Nasara sun san Qur'ani gaskiya ne. To saka masu ilimi za a tambaya, ba wai mutanen daji ba wanda ba san komai ba, wanda suke hukunci ba akan ilimi ba. Anan za mu dakata, sai mu salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada Fatiha da salati Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.